Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta taka rawa na a zo a gani, ta taka rawa na gani in faɗa a karawar da suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG a filin wasa na Parc des Princes har can ƙasar Faransa da ci 3-2 a wannan wasa wanda ya ƙayatar da suka murza. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da karawar Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Borussia Dortmund. A gasar cin kofin Europa ma akwai wasanni: Liverpool za ta dawo fagen daga, Benfica da Marseille, Inter Milan da Roma, Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Za mu dubi wannan wasa shi ma. Kazalika daga bisani mu dubi sauran rahotanni da suke fitowa daga sansanin Real Madrid, Manchester City da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ma da Arsenal duka a cikin wannan tattaunawa insha Allahu. Amma kafin mu je ko ina, dole ne in mika saƙon godiya na musamman ga mutane da dama wanda suka lalube ni a wato ranar sallah, suka tura min saƙonni daga sassa daban-daban na goron sallah da sauransu. Tabbas waɗannan mutane sun taka rawa na gani in faɗa wanda babu abin da zan ce sai da in yi godiya tabbas ni ma a daidai wannan gaba. Saboda gaskiya sun yi ƙoƙari 100% sun taka rawan da ya dace wanda ni ma na ji daɗin sa sosai ma kuwa. Akwai Ibrahim Dawakin Dakata, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, jakadan gida da waje, tabbas ya taka rawa na gani in faɗa. Dan saƙonsa mai kauri ya shiga hannuna. Nuruddin mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato jihar Taraba. Akwai Mudassir Muktar shi ma na ƙungiyar ta Arsenal. Akwai Usman Ibrahim na jihar Calabar duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sai Babai Feda na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tun a wannan lokaci a sanyin safiyar ranar sallah ya ce min tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta samu na wance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ka abubuwan za ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kuma sun samu nasarar doke abokan karawarsu a wannan wasa. A ƙungiyar ta Barcelona fa ba a nan bayanin ya tsaya ba, saboda akwai Mamman Marwan wanda shi daga ƙasar Libya ya lalube ni, tabbas ya tura min sako yake min ga wannan saboda rawar da Barcelona ta taka a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Sai shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Bana, wanda ya kasance tabbas yana ba da guduma 100% a kwanakin baya bayan nan tun da ya zama shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona a wannan shafi. Tabbas shi ma sakonsa mai kauri ya shiga hannu dangane da rawar da Barcelona ta taka a wannan karawa, kuma ya turo saƙon gargaɗi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce magoya bayan Barcelona sun yi wasa, suna wasa ba sa taɓuka wani abin kirki, magoya bayan Real Madrid sun riga sun tare ko ina da ko ina. Ya ce shi kaɗai yake motsi, to a jaddada muku cewa tabbas ba zai lamunci wannan lamari ba, zai kori kowa da kowa idan ba ku ɗaura ɗamarar taka rawar gani ba ƙwarai da gaske, kawo sabbin magoya baya wanda za su taka rawa a wannan shafi. Saƙo kenan daga bakin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Bana, wanda ya lalube ni jaddada mu wannan bayani na cewar fa tabbas bai zo da wasa ba a wannan matakin, yana so magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su dinga motsi suna kuma taka rawa a wannan shafi. Ba ruwa na, sako aka bani kuma na isar. Duka waɗannan mutane da lissafo tabbas muna godiya 100% da gudumar da kuka bayar. Kaga su ma sun bi sauran mutanen Real Madrid, sarkin yaƙi da Buhari Lawan shugaban magoya baya da sarkin tsafta da sarkin ayyuka duka na Real Madrid din, da kuma shi ma karan kansa wato da Kabiru direban tirela mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda shi ya fara turo saƙon goron sallah a daidai lokacin da aka ce ga sallah ya zo. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya 100% da rawar da kuka taka a daidai wannan lokaci, a wato wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci. Allah kuma ya baku ladan niyya. Mu tsallake wannan bayani ko mu dangana cikin tattaunawar gadan-gadan a daidai wannan gabar, mu faro daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Wannan wasa ya ƙayatar 100% gaskiya. Wasa ne wanda ya ƙayatar sosai ma ko kuma an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Irin wannan wasa wasa ne shi ma wanda zaka nuna mutum kace tabbas ga dalilin da yasa kake kallon ƙwallo, saboda irin abin da suka faru a wannan wasa. Abubuwa sun faru gaskiya. A wani mataki an tara ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda shi karan kansa ba na shugaban magoya baya ya jaddada min ya ce kai, ruwa ya taru a zuciyarsa fa, musamman da aka warware ƙwallayen da ƙungiyar ta Barcelona ta zira kafin ita ma ta warware ta shiga gaba a wannan wasa. Wannan wasa ne wanda tun daga fara shi da na ga yanayin yadda Rafinha na Barcelona yake ball nace kai, gaskiya Rafinha ya shirya tunkarin wannan wasa. Da alama akwai abin da ya taka kuma akwai shiri na musamman da yake da shi na tunkarin wannan wasa. A farko dai ya barin wata dama mai kyau wanda nake tunanin cewa to Rafinha kenan, Rafinha sai a hankali. Amma daga ƙwallon farko da ya sha, Na gane cewa tabbas ya zo da shirin yin wani abu na musamman ne a wannan karawa, saboda yana ganin lokaci ne mai matuƙar muhimmanci, ana buƙatar tawagar 'yan wasa su tashi su jajirce, musamman 'yan wasan gaba, wajen ganin cewa sun kasa sakamako ƙungiyoyinsu. Ɗan wasa Rafinha fa ya yi ƙoƙari sosai a wannan karawa. Ƙwallon farko da ya sha ita ne ta buɗe wannan wasa, amma da aka tafi hutun rabin lokaci aka dawo a nan tsire ya faru. Amma wannan ƙwallon da Rafinha ya sha, kaga ƙwallon da shi Lamine Yamal ya buga ta tsakiyar gola ya zo tuka, in ka iya ka iya ne kawai. Tunanin yaron a shekara 16 ba wani abu ne da ba. Kai ka manta da zancen Lamine Yamal duniya ne, Lamine Yamal ya iya ƙwallo. Billahi lazi. Duk wani abu mai kyau da zai fito tattare da Barcelona zaka ga har da shi a cikin wannan rawa da aka taka. Za ku iya cewa an cire shi, an cire shi mana saboda ya riga ya gama nasa, shi yasa aka sauya shi. Kwarai da gaske aka sako wanda za su kare shi aikin. Su bai saba a fara da su ba idan har sun iya din. To shi ne dai lissafin, amma dai wannan wasa bayan hutun rabin lokaci ne aka yi ba ta kashi a cikinsa tare da yin kari jini biri jini, saboda fa da aka dawo PSG ta jajirce. Kai kaga Usman Dembele da ya zira ƙwallo a ragar Barcelona ya je na ta murna yana ta tsalle tsalle. A dan mai wibin sai da ya kira ni ayi yana ta wasu jawabi, daga ƙarshe network ne ma ya yanka wayan namu da shi. Yana ta mun wasu analysis, ina ga maka, yana ta mun wasu fashin baki, yana mun wasu sharhi ta ko ina dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, irin jin daɗi da yake ciki a dai duk da ya gwagwarmaya da ayyuka fa a wannan sallah. Ya bani labarin ayyukan, amma duk da haka wannan bai sa ya fuskanci ƙalubale na rashin kallon wannan wasa ko kuma ya gagarin murnar nasarar da suka samu ba. Billahi lazi na gama. Da aka da daga hutun rabin lokaci, PSG ta tashi ta tsaya bayan ƙwallon da Dembele zira. Ka san ina ga tsakanin kwallonsa da Usman Dembele zira da ƙwallon da Vitinha ya ƙara ƙwallo ta biyu, sakan 133 ne fa kawai. Sakan 133 ne a tsakanin waɗannan ƙwallaye guda biyu gabaki ɗaya. Ka duba irin yadda suka fito da zafin su kenan a mintuna 45 na biyu a wannan wasa da ƙungiyar ta Barcelona ta murza a daidai wannan lokaci da PSG. Amma fa sai dai Xavi Hernandez shi ba Carlo Ancelotti ba ne, yayi canjin sa a daidai lokacin da ya gane cewa tawagar 'yan wasan suna buƙatar sauyi. Ya cire su Lamine Yamal, ya saka 'yan wasa wanda za su tallafa a ƙungiyar ƙwarai da gaske, musamman Pedri da ya shigo cikin gurbin Sergio Roberto a tsakiyar fili. Ka ƙwallon da ya ɗan cafa wa ɗan wasa wato Rafinha ya zira ta, ka ga maka a nan Rafinha ya nuna cewa asalin ɗan asalin ƙasar Brazil ne shi. Dan wani abun na ga maka ba kai saka ba sai kai ɗan Brazil ne. Kuma irin abin da shi ɗan wasa Rafinha ke yi kenan a wannan mataki, bai ma wahalar da kansa ya wadda take ƙwallon da kyau ba, ɗan lasanta kawai yake mata jiki, shikenan ƙwallon ta fita mallam sai zare kawai, an riga an wuce wajen. Billahi lazi yayi ƙoƙari sosai Rafinha gaskiya. Ban yi tsammanin a irin wannan mataki mai matuƙar muhimmanci da ake buƙatar wani ɗan wasa ya tashi ya jajirce ya taka rawa a cikin togar ɗan wasan Barcelona Rafinha zai aikata haka ba. Sai ko gashi ya bani mamaki. Dan gaskiya wannan ƙwallon da ya buga, in aka tare ni wata rana kafin a ce ka ban kalli wannan wasa ko ban ga Rafinha, aka ce min Rafinha ne, zan ce ban yadda ba. Saboda na san halin sa, ɗan duniya ne na buga a jarida shi ba. Ga shegin ya wani lokaci yadda ka san ba ɗan Brazil ba in yi wani abin haka zaka ɗauka. Amma dai gashi a wannan karo ya taka rawar da ya dace domin ganin cewa ya ceci ƙungiyar ta Barcelona ta kai ga gaci, ta tsira da abin da take buƙata a wannan wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Ko shakka babu idan ka duba lissafin yadda yake, Xavi Hernandez dole a jinjina masa don waɗannan 'yan wasa da ya saka sun yi ƙoƙari. Pedri ya ba da tallafi wa ɗan wasa Rafinha zura ƙwallo. Christensen shi ya dasa ta uku da ka domin ganin cewa sun warware ƙwallaye da duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta zira a ragarsa har ma ta ƙara ɗaya domin ganin cewa ta shiga gaba a wannan wasa. Xavi Hernandez ya ba da ƙwarin gwiwa sosai wa ɗan wasansa na ganin sun tashi sun tsaya sun taka rawar da ya dace wajen tunkarar wannan wasa ko shakka babu. Domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata ƙarshe kuma sun samu sosai ma. Ku gaya wa Khalid mai Barcelona nan ya zo yana ta min wasu jawabe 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 jawaban sai yana gaya min wai sai amin juyin mulki a kurra ni za ka yi juyin mulki a kurra ni sarki ne mai kujerar ƙarfe ni ga maka ka babu a hankali. Dan yanzu in ne magana an sarkin yaƙin kurra, sarkin yaƙin Real Madrid mai dubu ya daga takobi a radu guduwa za ka yi ma ba za ka tsaya ba. Yau ni kaɗai nan an daga takobin nan ba a sauke ta akai na, to an yi ka ne saboda masu irin waɗannan maganganu irin ka Khalid, ka bi a hankali na gama ka iya bakinka. To shikenan za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci wanda fa tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta sha kashi a wasanta da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kylian Mbappe wai anya shine ko ya fito ita wannan jawabin cewa wai a ji tsoron sannan ko ba zai ji tsoron kowa ba, shi ba zai bata ba kaza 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 kaza. To gashi dai Julius Kounde ya batar da shi. Dan wasu bayanai ma sun ce wai da Julius Kounde ya je gida ya cire kayansa, da ya cire abubuwan da suke aljihunsa ya zaro kin motarsa, Da ya zaro wayar sai ajiye, sai ya zaro Kylian Mbappe, tsabaragen yadda ya ɓoye shi a wannan wasa na gaba. Ya saka shi aljihu ne tafi da shi gida, sai yanzu ya dawo da shi. Kai, na raba ka, an yi ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske. Buƙata ta biya, sakamako ya samu, musamman ga magoya ba irin mu wanda suke bibiyan ƙwallo domin jin daɗi. Dan gaskiya wasan na ji daɗin sa 100% yadda aka yi ɓarin ƙwallaye, kuma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta nuna cewa tabbas ita tafi buƙatar wannan sakamakon wasa, kuma ta samu nasarar doke abokiyar karawanta. Wasa 10 nawa ake lissafi, 12 yanzu ba tare da an doke wato Barcelona ba a wannan wato gasanni da take murza daban-daban tun lokacin da ɗan wasa ko in ce mai horo Xavi Hernandez ya furucin cewar Barcelona za ta tsallake. Mamman Marwan, ka dai ji bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar yadda ka buƙata a kama bayan wannan nasara gagarumi da suka samu. Malam, ba wuta ne shi yasa ba ka gani na kashi, ina jin bacci ina gama. To da kun ga yau na shaɗo shayi na mai kyau aka ɗauke wuta ina gama. Billahi. To mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin Atletico Madrid. Atletico Madrid dai ta samu nasarar doke Borussia Dortmund da ci 2-1 a wasan da suka murza nan ma, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico ta mamaye mintuna 45 na farko, Borussia Dortmund ta inganta abubuwa mintuna 45 na biyu, yayin da Atletico Madrid a ƙarshe ta tsallake ta kuma tsira da wannan sakamako. Ka san wannan ƙungiyar ta Atletico fa ba a taɓa doki ta ba ƙarƙashin jagorancin mai horaswa wato Diego Simeone a filin wasan na Wanda Metropolitano a wasan da ta murza ga baki ɗaya, wanda daga an tsallake wasannin rukuni ba a wasannin sirƙe kwala wato wasannin kwab ɗaya ba a taɓa doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Diego Simeone na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid ba. Wasa 16 suka murza ƙwarai ko da gaske, a 16 nan sun yi nasara 10, sun kuma canjar guda shida ne kacal a waɗannan wasanni da suka murza. Atletico Madrid tana tafiya ne yanzu akan abin da take buƙata saboda wannan sakamako da ta samu, yanayin yadda abubuwa suka kasance mata. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kafin mu je gasar cin kofin Europa. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kawo maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da al'amarin da ya shafi maganar rashin lafiya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in dai wai rashin lafiya kake fama da shi kowane iri ne, tabbas wannan shago zai maka maganin sa 100% a daidai wannan gabar. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin sa mai nagarta da kuma tasiri da inganci, maganin na Nami and You, wanda zai tallafa maka 100% musamman idan har kai da matarka kuka amfani da shi, tabbas zaka ji daɗin sa. Mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun zo sun yaba rawar da wannan magani ya taka musu, sun kuma buƙaci a ƙara musu saboda tabbas magani ne mai nagarta. Maganin Mi and You magani ne da yake kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da aka maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Idan ka mallaki wannan magani na Mi'ani, ko shakka babu tabbas zai maka ƙoƙari. Ga maganin Red Line duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda magani ne na ƙarfin gaba, ana buƙatar maza su yi amfani da shi kaɗai domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata. Nagarta kam ko shakka babu akwai shi da tasiri da kuma amfani idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini. Magani ne shi ma mai matuƙar nagarta ga tasiri ga amfani, tabbas shi ma zai tallafa 100% wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Ba ma a nan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin kansa. Shagon ma Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin kansa. Magani ne wanda kansa yake magani ziryan. In dai kana fama da wani abu makamancin kansa, ka je wannan shago tabbas ka mallaki wannan magani, zaka zo kai godiya. Akwai maganin ciwon ƙoda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai ƙodar ka ce take ciwo, ka je wannan shago ka gaya musu damuwarka, in Allah ya yarda ba za ka ji kunya ba, za ka samu abin da kake so. Kazalika akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ulcer dai ulcer dai, in dai ulcer ne kake fama da shi, ka je ka karɓi wannan magani, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi, kuma maganin zai taka ma rawa na musamman domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata in Allah ya yarda a daidai wannan lokaci. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a kai domin ganin cewar ka ba da wato bayani dangane da cutar da kake fama da shi, kuma insha Allahu za su taimaka ma wajen ganin cewar ka samu sauƙi da yardar Allah da magungunan su masu tasiri da nagarta da kuma amfani. Kai mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, gasar cin kofin Europa za a murza.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica za ta ɓarje gumi da Marseille, yayin da AC Milan za ta fafata da AS Roma. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen za ta ɓarje gumi da West Ham United wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, sai kuma karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, duka dai a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kai akwai ɗiban 'yan kallo a waɗannan wasanni. Ina ga maka musamman karawar Liverpool. Liverpool fa a wannan matakin wannan shine wasa mafi tsauri da za ta tunkara a gasar cin kofin Europa a wannan kakar. To dama tana tunkarin ƙungiyoyin su Slavia Praha kam ai dole ta dinga nika su. Ita ma sarauniyar Liverpool ta sani. Jamil B Adam ma ya kira ni ya mun barka da sallah. Kwarai ko da gaske na gode sosai. Ita ma sarauniyar Liverpool da ta ga hoto na tabbas ta mun barka da sallah 100%. Wanda mun gode, Allah ya saka da alheri. Alƙasin mutanen Liverpool shi ma turo mun nasa, kuma muna godiya da gudunmawarka a daidai wannan lokaci. Allah ya ba mu ladan ibada a watan Ramadana da ya gabata. Kazalika a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin har yanzu ya tabbata cewa bayan wato wannan shiri da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, Alisson Becker bai shirya dawowa ba, Trent Alexander-Arnold shi ma bai shirya dawowa ba, tare da Stefan Bajcetic, wanda duka fa a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ba su shirya dawowa ba. Har ma da Diogo Jota wanda muka kawo bayanai dukkan su sun da atisaye, amma bayanai sun tabbatar da cewa 'yan wasan duka ba su shirya dawowa fagen daga domin murza wasanni wa jerin ƙungiyoyinsu a wannan karawa da za su yi a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake wannan bayanai daga gasar cin kofin Europa. A radu bacci nake ji. Shi yasa ga ina wasu abubuwan sauri sauri, hanzari hanzari ma wani abin ma kamar ban san me nake ba. Billahi lazi bacci nake ji. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan wannan cin jaras da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Santiago Bernabeu, sarkin yaƙin Real Madrid mai dubun zinari ya ce a gaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City suna nan tafe. Za su zo sansanin ƙungiyar ta Manchester City za kuma su yi barna kamar yadda ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Ƙwarai da gaske ba su karaya ba kuma ba su tsorita ba. Za su tunkari wannan wasa da cikakken ƙwarin gwiwa domin ganin cewar sun samu nasara sun dangana zagaye na gaba. Amma abin da zan gaya ma shine ba fa wai sarkin yaƙi ne kaɗai yake wannan feji na cewa suna da daman samun nasara ba. Mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti an bayyana cewa a sansanin atisayen Real Madrid atisaye na farko da suka yi bayan wannan wasa, Carlo Ancelotti ya fito ya bayyana wa 'yan wasan cewa kai ku dakata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, mu ne Real Madrid kuma mu ne gasar cin kofin zakaru. Idan akwai ƙungiyar da za ta iya takawa Manchester City birki a gasar cin kofin zakaru to Real Madrid ne, a cewar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Manchester City wasannin ta 22 a gasar cin kofin zakaru ba tare da an doke ta ba, shi yasa mai horaswa Carlo Ancelotti ya lashi takobin cewa Real Madrid ne za ta kawo ƙarshen wannan tarihi na rawar da ƙungiyar ta Manchester City take taka a gasar cin kofin zakaru kamar da bayanai suka tabbatar. Rodri ɗan wasa ne wanda yanzu ya murza wasanni 66 ba tare da an doke ƙungiyar da ke murza wasa ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci a wasa na biyu. A wannan karawa da Madrid ta yi da Manchester City mun ga yadda magoya baya suka dinga jinjina wa Antonio Rudiger saboda irin rawar da ya taka. Ya kulle Erling Haaland ya masa ɗin ya ɗinke shi. Baya maganin ƙwallon balle kai hari. Ina ga tun wani hari da ya kai tun farkon wasan har yanzu bai ƙara dawowa ba. Billahi lazi saboda wasan na raba ka kawai an yi fafutuka sosai ma kuwa wasan ta ɗumi kuma Rudiger ake sa. Shi kuma Vinicius Junior na manta ban yi maganar sa ba, shi ma jiya ɗan shirme. Shi tun kafin a fara wasan ma fa na gane akwai matsin lamba, matsin ya riga bar matsin lamba ya hau kansa sosai kamar yadda ya ji na buga bangon katangan sansanin wato filin wasa na Real Madrid tun a nan ka san ya rikice. Me zaka je kai a jikin katanga da ranar? Sai a hankali, billahi lazi sai a hankali kawai lamarin ba a cewa komai. Amma dai Real Madrid din an bayyana cewar a daidai wannan lokaci duk da jerin mashahuran 'yan wasa da take shirin cebanowa, makomar ɗan wasa wato Rodrigo babu tana ƙasa tana dabo a ciki, babu wani tashin hankali, babu kuma wani tashin tashina. Bayani guda ɗaya shine ɗan wasa Rodrigo kamar yadda Madrid ta bayyana ta ɗauke shi da muhimmanci kuma rawa zai dawo ya ci gaba da taka mata a daidai wannan lokaci abubuwan da ke a cikin gari. Kazalika kuwa a daidai wannan gabar a cikin ƙungiyar ta Real Madrid shi ma ɗan wasa Jude Bellingham an bayyana cewa wannan shine ɗaya daga cikin wasanni mafi muni ne ta maza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ya sauya. Kasan daɗin abu shine duk waɗannan wasannin akwai wasa na biyu, kowa yana da damar da zai iya gyara kuskuren da ya tafka. Shine kawai abin da za mu jira mu gani.
Billahi lazi. Mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, wanda bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu wato kamfanin da ke kula da Manchester United tare da sauran wato kadarori da Sir Jim Ratcliffe yake da mallaki kamfanin Ineos sun gamsu da cewa Erik ten Hag shine mutumin da ya dace ya jagoranci Manchester United. Kwarai da gaske, amma matsalar shine dole sai an jira Dan Ashworth da kuma Jason Wilcox na ganin cewa sun karɓi aiki kafin a samu tabbacin cewa shin suna goyon bayan mai horaswa ko kuwa a'a. Shine abin da muka tsaya muke jira har yanzu dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan gabar, wanda wasu daga ciki a cikin Manchester United din suna ganin cewar ƙungiyar har yanzu bata kai matakin da ya kamata a ce tana kai ba. Ƙungiyar tana baya baya, an tafi an barta. Kisa duka ake wannan yunkuri na ganin an farfaɗo da su domin su ma su kasance a cikin zamani, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Manchester United akwai aiki a gaban ku ko shakka babu. A Chelsea an tabbatar da cewa makomar mai horo suwa Mauricio Pochettino babu wani tashin hankali. Tana nan gangangan, ba wani dogon bayani, yana nan babu inda za shi. Kuma mahukunta a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun gamsu cewa makomar mai horo suwa Mauricio Pochettino tana nan kuma babu wani tashin hankali a kanta, kuma suna da ƙwarin gwiwan cewa zai samu wannan gurbi na gasar cin kofin Europa ko gasar cin kofin zakaru ko gasar Conference League a kakar wasa mai zuwa domin ganin cewa ya ajiye aikinsa. A ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Leandro Trossard kan nahiyar Turai babu ɗan wasan da ya zira ƙwallaye shida daga benci a wasanni daban-daban da ya murza ƙungiyarsa sai ɗan wasa Leandro Trossard na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To dama ana ajiye shi a bincika dole aka faru. Duk da cewa wani mataki na fahimci abin da Arteta yake ƙoƙari, amma sashi ya buƙata Allah. Kana buƙatar sakamako ne kuma zai kama shi ne kawai abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. Kai a daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai da kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Yau na gaji ina gaya ma ka bari, baka san ƙoƙarin da ni ne bidiyon nan ba. Na yi ƙoƙari sosai, sai an jima.